Ikon Allah. Me yasa mutane da dama suke zargin matan Kannywood game da abubuwan da ke faruwa a cikin faɗin wannan duniya? Domin mutane da dama suna zargin matan Kannywood da wasu abubuwa daban-daban, wanda har ya kai ga cewa abu ya yi tsamari har ya raunata, wanda har ya kai ga cewa an yi mummunar rigima, rigimar da bai kamata a ce ta gudana ba a cikin daidai wannan lokaci da yake faruwa, musamman ma a halin da wannan masana'anta ta Kannywood take ciki. Wannan rigima ta gudana ne tsakanin waɗannan jarumai mata guda biyu da kuma jarumai maza guda biyu, wanda har ya kai ga cewa an yi kace-kace, har an yi zage-zage, wanda har abin ya yi nisa ya yi tsamari, wanda bai kamata a ce ya kai matakin da ya kamata a ce ya kai ba. Wani daga ciki har manya-manya daga cikin wannan babban masana'anta ta Kannywood ya kai ga cewa su kansu sun so su yi rigima, domin wannan rigima ta yi matuƙar baiwa mutane mamaki sosai. Ba komai ne ya kawo wannan rigima ba sai wasu dalilai masu muhimmanci da suke faruwa a cikin wannan babban masana'anta ta Kannywood, wanda ya kai ga cewa tabbas abin ya yi tsamari. Wanda da aka tambayi wayannan jarumai menene ya haɗa su, suka fara da cewa tabbas ba tun yanzu daman ba sa jituwa, kuma tabbas irin wannan abubuwa da suke faruwa ba wai yau suka fara faruwa ba. Wannan mummunan rigima da ta faru ya kai ga cewa manya-manyan jaruman Kannywood sun ɗauki mummunan mataki akan wannan abu da yake faruwa, wanda har ya kai ga cewa wasu daga cikin jaruman suna cewa tabbas ya kamata a yanke musu mummunan hukunci, hukuncin da bai dace ba, ma'ana hukuncin da ko kaɗai da aka ce su ƙara maimaita abu makamancin hakan ba su isa su ƙara maimaitawa ba, domin tabbas wannan fada da suka yi wannan fada ne wanda ko ƙananan yara bai kamata a ce su yi makamancinsa ba, amma sai su ga su manya da girmansu da hankalinsu kuma a ce su aikata wannan mummunan abu, tabbas ya kamata a ce a yanke musu hukunci. Wannan mummunan rigima da ta kasance ya kasance cewa tabbas ta gudana ne a lokacin da mutane ba su taɓa tunanin wannan rigima za ta gudana ba, domin rigimar ta faru ne a wani guri keɓantacce guri wanda ba kowa ne yake zuwa gurin ba. Ashe tantancewa suka za suka yi, wanda har irin aka irin faɗan nan da mutane da yawa suke cewa mu zagaya, wanda a shekarun baya yara suke cewa idan lokacin za su yi rigima sai su ce mu zagaya bayan gari, sai dai su kansu wayannan jarumai mutane da dama suna zargin cewa su ma zagayawa suka yi domin su baiwa hammata damarta, ma'ana su baiwa hammata iska domin su tantance raini, su bambance tsakuwa da aya, domin su bambance wanda aka fi ƙarfi. Sai dai da mutane suka bi bayan wayannan jarumai sun tabbatar da cewa tabbas wannan mummunar rigima ta gudana tsakaninsu, wanda har ya kai ga cewa an yi tafkekiya asara, asara da bai kamata a ce an yi ta ba, domin tabbas a yanda suka mallaki hankalin kansu bai kamata a ce sun yi wannan rigima ba. Amma sai dai da manema labarai suke tambaya ɗaya daga cikin wannan abu da ɗaya daga cikin wayannan jarumai, ɗaya fara da cewa tabbas dama shi kansa ya daɗe yana jin haushi ba tun yanzu ba, domin abubuwa da dama suna yawan faruwa idan aka bashi aikin fim yana biyowa ta hannun hagunsa, ma'ana yana biyowa ta bayan fage ya dinga yi ma baƙin ciki da hasada don ganin cewa kawai ya ga cewa an karɓe wannan aiki daga gare shi, wanda har haka ma ya kai ga cewa mutane har suna kira na da cewa ina da baƙin jini, ma'ana ba a bani aikin fim gabaki ɗaya. Kuma ga fina-finai da dama da ake fitarwa musamman ma a wannan lokaci da ake fim mai dogon zango wato series film. Hakan ne yasa mutane da dama suke yawan yi min maganganu me yasa bana fitowa a cikin wayannan fina-finai. Sai dai ni kaina nakan ce musu babu komai, ma'ana bani da wata amsar tambaya gare ku, ba komai ne yasa ba a bani ba sai dan ganin cewa wasu da dama suna ganin cewa na daina aikin fim. Wasu kuma har nakan ce musu ai yanzu bana rayan aikin fim ne, ma'ana na riga na daina yi, na ajiye, na tuba. Wasu kuma nakan ce musu samu ne ban yi ba. Ga nan dai mutane da dama suna yawan yi min maganganu domin ina da masoya da dama ta ko ina, kuma ta ko ina ana nema na. Sai dai ni da kaina nakan tsaya zargi kaina me yasa wannan bawan Allah yake aikata mu wannan abu, kuma me yasa wannan baiwa Allah ita kanta ba a bata a baya ba wajen yi min bakin ciki da hasada akan wannan harkoki nawa. Ita kanta ɗaya jarumar da muka tambaye ta shin menene ya haddasa wannan mummunan rigima da yake faruwa tsakanin ki da ke da wannan jarumi, ta ƙara da ce ita kanta bata kasa a gwiwa ba, take cewa tabbas daman na daɗe yana zargin shi, ma'ana yana yawan yi min abubuwan da basu dace ba, hakan ne yasa na ɗauki wannan mummunan mataki akan shi. Ni kaina daman na daɗe ina ji haushinsa, haka ne yasa na ce mishi mu zagaya bayan gari, domin idan muka ce za mu yi rigima da shi a cikin mutane tabbas abin ba zai daɗi ba, kuma ba zan samu damar da zan wulaƙanta shi yadda ya kamata ba. Hakan ne yasa na zahi bayan gari kuma na je na aikata mishi abin daman da nake da burin na aikata mishi. Daman bani da burin da ya wuce cewa in ga na tozarta shi, na wulaƙanta shi, yanda a duk lokacin da ya ganni ko ya tuna da wannan abu da wannan abun tabbas, ko kuma ya ga wani abu makamancin haka, Zai yi da na sani da takaicin yin faɗa da ni, kuma zai yi da na sanin jayayya da ni, kuma ba zai ƙara fatan ya ƙara yin jayayya da mai irin sunana ba, ballanta ne ma ni. Hakan ne yasa na yanke wannan mummunan hukunci a gare shi. Sai dai tabbas idan muka waiwaya ta ɓangaren matasan Kannywood, kuma idan muka ƙara waiwaya ta ɓangaren jaruman Kannywood, tsofaffin Kannywood wanda suka kafa Kannywood, shi kansa idan muka waiwaya ta ɓangaren wannan fitaccen jarumi mai suna Alasan Kwalli, Alasan Kwalli ya tattauna muhimman maganganu wanda yake cewa tabbas wannan abu da aka gaya mishi kansa abin yayi matuƙar bashi mamaki, kuma abin yayi matuƙar dugunzuma hankalinsa, wanda ya kara da cewa tabbas wannan abu da suka yi bai kamata a ce a ba su kara zube ba, ya kamata a ce a ɗauki mataki, kwakwaran mataki wanda ba za su ƙara sha'awar su ƙara aikata abu makamancin hakan ba, domin idan suka ƙara aikata abu makamancin hakan kamata ya ce a kore su. Sai dai shi kansa wani jarumi mai suna Aminu Sharif Momo ya ƙara da cewa tabbas ai ba kamata ya ce a ɗaga musu kafa ba, kamata ya ce a kore su ko kuma a yi suspension ɗinsu domin su gane cewa abin da suka aikata bai dace ba, kuma su fahimci cewa tabbas wannan faɗa da suka yi ko ƙananan yara idan suka yi abin kunya ne a gare su, ballantane a ce manya-manyan jarumai a gare su zo su dinga faɗa makamancin irin wannan. Tabbas ya kamata ce a ɗauki babban mataki a gare su, kuma mataki mara misaltuwa, wanda a duk lokacin da idan wani ya yi sha'awa zai yi rigima ya san da cewa shi kansa ba za a tausaya mishi ba. Kuma wannan mataki ya kamata a ce a yi rubutu, kwakwaran rubutu game da hakan, domin a gane cewa babu babba babu yaro, duk wanda yi abin da ba daidai ba tabbas za a ɗauki mummunan mataki a gare shi. Haka ita kanta wannan babbar jaruma ta ƙara da cewa tabbas ya kamata ce a ɗauki mataki. Wannan jaruma mai suna Hauwa Waraka take ce haba, sai ka ce wasan yara, a ce wai a je a zagaya bayan gari a yi rigima, sai ka ce wasu ƙananan yara, ai ko ƙananan yara yanzu ba sa irin wannan rigimar, sai ku manya za ku zo ku ce za ku irin wannan rigimar. Tabbas ku sani cewa abin da kuka yi bai dace ba, kuma tabbas ko kaɗan bai kamata a ce an ɗaga muku kafa ba, ya kamata a ce a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a gare ku. Wannan mummunan rigima ta kasance da cewa ya kamata a ce an ɗauki mummunan mataki a kanku. Sai dai duka-duka a nan ƙarshen rahoton namu ya zo, sai dai mu ce muku ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan YouTube channel namu mai suna AA Boka TV ko kuma Real Ɗanmama TV, domin dukkan abin da muka samu ku samu, kuma ku ci gaba da bibiyar mu domin jin takaitaccen labarin abin da ya faru kuma da hukuncin da aka yanke wa wayannan fitaccen jarumai. Ku yi subscribing kana ku danna ƙararrawa a wannan YouTube channel namu guda biyu, domin channel ɗinku ne kuma channel ɗinmu ne, mun buɗe shi ne domin farin cikin ku ku kaɗai.